لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallonmu da sauraronmu ta gidan wannan talabijin na Wisal, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wato shirin rayuwar sahabbai, shirin da yake zuwa muku akai-akai don wayar da kanmu gaba ɗaya da ƙara mana ilimi da wayewa dangane da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ƙoƙarinsu, ƙaunarsu da Annabi, alaƙarsu a junansu, da ƙoƙarin isar da addinin Musulunci kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya so, kuma kamar yadda suka ɗauko amana daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan a cikin shirinmu da ya gabata, satin da ya gabata, mun fara magana dangane da abin da ya shafi yadda ake gane munafiki da kuma bambancin shi da sahabin Annabi Muhammad, ta yadda muka ji cewa hanyar jirgi daban, ta mota daban. Babu wani abu da ya haɗa sahabi da munafiki, sifofinsu ma ba ɗaya ba ne. Wannan a satin da ya gabata muna tare da malaminmu kuma mai ba da gudunmawa a wannan fage, shine Dr. Muhammad Mansur Ibrahim, wanda a yau ma shine dai muka nemi bakuncinsa don ɗorawa akan inda muka dakata. Saboda haka muna yi wa malam maraba da shigowa cikin wannan zaure mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To akaramakallahu, a satin da ya gabata dokta ka ɗauko mana bayani kan yadda ake gane munafiki, wanda kai mana bayani irin ta ɓangaren abin da ya shafi yaƙi da irin yadda suke wato ba da uzurrurruka da noƙewa da makamantansu haka a cikin ibadarsu. Ka gaya mana abubuwa masu yawa da Alkur'ani ya kawo, wanda ƙarshe ma dai sai haƙuri aka bamu. To wani abu da na so in ɗora da shi, duk da na san wa'incan ɗin ba ƙarewa suka yi ba aka kallahu, shine su waɗannan munafukai waɗanda suke zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shin Annabi Muhammad ya san su ne? Ma'ana zai iya idan wannan ya zo ya gane cewa munafiki ne, wannan munafiki ne, wannan munafiki ne?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka wa an'ama ala abdi wa rasuli Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Jama'a waɗanda ke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kamar yadda muka faɗi makon da ya gabata, munafukai suna da sifofi da ake gane su da su. In ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san munafukai, muna iya ce maka eh, ya san su, tunda ai ya san sifofinsu. In ka ce bai san su, muna iya ce eh, ai munafiki daman munafurci yake yi, fuska biyu ne da shi. Don haka akwai lokacin da za a san shi, akwai lokacin da ba a sanin sa. Madogara a nan shine abin da Alkur'ani ya faɗa. Allah ta'ala ya ce wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun.
Munafiqun.
A cikin wanda ke sassa suke kewayen ku a ƙauyukan nan akwai munafikai. Sai na ce wa min ahlil Madina, cikin mazaunan Madina ma akwai munafikai. Maradu ala nifaq, sun goge akan munafurci, sun iya nifaka.
Ƙwararru ne.
Allah ce la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, kai baka san su ba, mu mun san su.
Allahu akbar.
Sanu'azzibuhum marratayn, za mu masu azaba sau biyu. Allah ta'ala ya ce akwai munafukai har a cikin Madina, kuma kai baka san su ba. Da amma in ka lura, wannan ita ce ta 101 a cikin Suratul Tauba. Gabaninta sai da Allah ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Na'am.
سنتي ممن حولكم من الأعراب منافقون.
Na'am.
Kaga kenan ashe suna da bambanci kuma ana iya gane su. Amma cewar da Allah ya la ta'lamuhum, lalle akwai lokacin da ba iya sanin saboda nifakar su, amma yau da gobe dole a san su.
Allah ta'ala ce walau nasha'u la arainakahum fala ta'rifannahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahnil qawl wallahu ya'lamu a'malakum.
fi lahni
Da mun so da mun gwada maka su, duk wanda ya zo mu ce wani munafiki ne, in an jima wani ya zo mu ce wani nan ma munafiki ne. Sai Allah ya ce amma za ka san su da alamomin su, wala ta'rif fala ta'rifannahum bisimahum. To suna da alamomin da ake gane su da su. Munafiki bai hitowa sallar la'asar, bai hitowa sallar asuba, isha'i bai hitowa sallar asuba. Munafiki bai zuwa sallah da wuri, ba a samun shi a sahun gaba. Munafiki wato mutum ne da fuska biyu, yayi musulunci ya kafirci. Sannan kuma sulalewa suke su je wurin Yahud suna zundin Annabi sallallahu alaihi tare da su, su nema Annabi ƙarya da ƙazafi, suna ɗauka asirransa suna gaya ma Yahud. Kaga ashe dole a san su yau da gobe. Sai Allah ce wala ta'rifannan fi lahnil qawl, in su zo wurin magana ma kana gane su, saboda mutum mai gaskiya magana sa kaifi guda ce, amma mara gaskiya ka ce ko cikin ruwa yayi jibi.
Gaskiya ne.
Kai da kallon fuskan mara gaskiya sai da ke magana kana gane ƙarya yake. Malaman ilimin psychology a yanzu ma sun faɗi alamomin da mara gaskiya yana magana za a gane shi, daga idonsa, marbaɗin idonsa, da yadda zai tada su sama ya saukar da su, da yadda za su yi dama ko su yi hagu, ka gane, da naɗe-naɗen goshin sama.
Gaskiya ne.
Duk to Annabi sallallahu alaihi wasallam masani ne da yadda waɗannan abubuwa ba su kubce masa. To shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala akwai lokacin da wato ya faɗi cewa ba a san su, akwai lokacin da ya faɗi an san su, kuma ya faɗi cewa ma yana da niyyar sai ya tozarta su. Wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna almunafiqin. Allah yana shirin bayyana waɗanda suke addini da gaske, yana kuma shirin bayyanar da munafukai. Don haka ba zai yi a ce tun farkon zaman manzo Allah a Madina har ƙarshen rayuwarsa munafukai suna nan ɓoye ba a san su ba, zai yi ba. Allah ta'ala ce ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib.
hatta yamiza
Ubangiji ba zai yiwu ya ƙyale ku a yanayin da kuke munafukai na cikin ku ba har sai ya bayyana na ƙwarai da bara gurbi. To kaga in ka zo ka ɗauki ka ce a'a, manzo Allah bai gane na ƙwarai ba, shi yasa ma ya ɗauke yarsa ya bawa Sayyidina Usman alhalin munafiki ne. Ta rasu ya koma ƙara mashi wata, duk bai gane munafiki ba ne.
Subhanallah.
Ya je aure ɗaya Sayyidina Umar, bai san munafiki ba ne. Ya je aure ɗaya Sayyidina Bakar, bai san munafiki ba ne. Ya surkuta da Al-As ibn Abi bin Abul As ibn Rabi, ya aura masa Zainab, duk bai san munafiki ba ne. Kaga manzo Allah kake bautarwa.
Gaskiya ne.
Wannan kuskure ne babba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Amma bai fitar da mutum daga musulunci ba wannan.
Don haka Allah ya yi alkawarin cewa yau da gobe dole a gane munafukai.
Wannan kuma ya fi cancanta a gane su.
Wanda ya fi cancanta gane su shine Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Allah ya ce yahzaru almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahdharun. Munafikai suna jin tsoro, suna saunar abin da ke a ransu kar Allah ya bayyana shi. Allah ce ku je ku yi ta izgili, abin nan da ke cikin ranku sai Allah ya bayyana shi.
Wala in sa'altahum la yaqulunna inna
إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله ورسوله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
Kaga nan ma wasu sifofin sun fito mana.
Saboda a taƙaice Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san munafikai.
Gaskiya ne.
Kuma yana iya faɗin su, kuma ya faɗa ma ɗaya daga cikin sahabbai su, shine sahibu sirrihi Huzaifa ibn al-Yaman. Haka muka ce ba wai mutane ne masu yawa ba, in ana so ma duk ana iya kawo sunayensu.
Gaskiya ne. To wannan kusan ita ce wato ko da yake kafin in zo kan gaya mana sunayensu malam, akwai abin da nake so in dan yi wannan shine faɗin Allah ta'ala cikin Suratul Fath: wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum. A daidai wannan gabar malam, su waɗanda suke suka sahabbai suna cewa to ai wannan minhum ɗin Allah maɗaukakin sarki yana nufin cewa daga cikinsu, ma'ana su sahabban a cikinsu ne akwai munafukai. To ya za ka warware wannan?
To ya za su yi da inda Allah ya ce fajtanibur rijsa minal awthan?
To.
Ku guji abin da yake kazanta daga gumaka. Kina ko gumakan da ba kazanta ba ne, kana guje su?
A duk gunki kazanta ne malam.
Duk gunki kazanta ne. In ka lura da ayar tun farkon ta, sifofin mummune take faɗa, ba sifan munafiki ko ɗaya ciki. Muhammadun Rasulullah, akwai nifaka, akwai munafici nan?
Subhanallah, babu.
Wallazina ma'ahu ba munafikai ba ne.
Sahabbai.
Allah ya faɗi sifofinsu a cikin Attaura, ya faɗi sifofinsu a cikin Linjila, ya yaba masu, ya gwarzanta su, ya ce ya yi su ne domin ya fusatar da kafirai. Kun babu shakka sun fusatar da kafirai. Duk wanda kaga yana kyamar sahabbai, ko a da ko a yanzu, shine kafiri. To ƙarshen ayar sai Allah ce wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azim.
Minhum wa ajran azima.
Kaga kana kace a cikin su akwai na ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba, kamar ayan farkon ta ya warware ƙarshen ta kenan.
Yes.
Akwai waɗanda munafikai cikin su Allah ya faɗi su cikin Attaura, Allah ya faɗi su cikin Linjila. Kenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaudari Yahud da ya faɗa musu cewa zai halicci sahabbai tun kafin ya halicci kakanninsu, ya faɗi sifofinsu na ƙwarai, alhalin ba na ƙwarai ba ne ba, ko kuma akwai wanda ba na ƙwarai a cikinsu ba.
Subhanallah. Ma'azallah. Ma'azallah.
Kuma ya yaudari Kirista, su ma mutanen Nabi Isa, kuma ya zo a Alƙur'ani mu ma ya taiba mana su, alhalin ya san ba haka ba ne, ko kuma canjawa za su yi daga baya. Wato idan mutum yana da son zuciya, yana da wahala ka gamsar da shi.
Gaskiya ne.
Wannan aya ba ta da rikici, akwai ire-iren ta a cikin Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
A tafsiran Shi'a ma, inda Allah ta'ala ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, sun faɗi cewa wannan min bayaniya ce, ba wai min tab'idiyya ba ce. Akwai malaman da ke cewa ulul azmi su biyar, akwai malaman da suka ce duk gaba ɗaya annabawa ulul azmi ne.
Gaskiya ne.
Don haka minar rusul ai min jinsin rusul.
Gaskiya ne.
Kuma irin wannan yana da yawa ƙwarai cikin Alkur'ani. Yanzu misali a cikin Suratu Ali Imran, inda Allah ta'ala ya koro maganan masu shahada, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan.
Na'am.
Kar kai tsammanin wanda aka kashe saboda Allah ka ɗauki sun mutu, a'a, bal ahya'un inda rabbihim, rayayyu ne, suna ta wurin Ubangiji su, ana azurta su.
Yurzaquna. Farihina bima atahum Allah.
Farihina bima atahum Allah min fadli, suna can cikin murna da abin da Allah ya ba su.
Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim.
Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfi, suna nan suna neman ina ma waɗanda ba su cin masu ba mummunai za su cin masu suma, ina ma za a faɗa musu, a musu bishara cewa suna nan ba su da tsoro, ba su da damuwa.
Cewa Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun.
Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajral, suna ta murna da ni'imar da Allah ya musu da falalar da Allah ya musu, kuma sun tabbata cewa Allah baya tozartar da ayyukan muhsinin.
Lam mu'min.
Sai ce me?
Alladhina istajabu lillahi war rasuli
Alladhina istajabu lillahi walir rasuli war rasuli min ba'di ma asabahum al-qarh.
wa asabahum al-qarh.
Su ne waɗanda suka karɓa kiran Allah bayan wahala ta cin musu, bayan suna da miki, an dawo daga yaƙin Uhud ana wahalce, ba gidan da ba a jinya, manzo Allah ya ce su fita zuwa Hamra'ul Asad. Ana da labarin cewa jagororin yaƙi na mushrikai sun yanke shawarar za a dawo a farma mumine cikin Madina. Manzo Allah ya ce kun aje makamanku? Suka ce mun aje. Ya ce to mala'iku ba su aje nasu ba. Haka kowa ya haka suka tashi suna jan, wani yana jan kafafunsa an sassare shi, haka suka ji.
Subhanallah.
Allah ya ce su din ne yake nufi allazina stajabu lillahi wa rasuli min ba'di ma asabahum al-qarh. Sai Allah ya ce lil ladina ahsanu minhum.
Minhum. Gaskiya ne.
To bayan sun karɓa kiran Allah kuma akwai wanda ba su kyautata ba.
Gashi sun je har an sassare su.
Kaga minhum a nan bayaniya ce, kamar da Allah ta ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa.
Ma huwa shifa'un.
Kana ce akwai ayat da ba waraka bace cikin Qur'ani.
Babu, babu.
Saboda haka min a wannan aya ta Muhammadur Rasulullah zuwa ƙarshe ba wai tana nufin wasu sahabbai ke samun gafara Allah, a'a, su ɗin dai ne sahabban.
Sallallahu alaihi wasallam. To. To.
Wannan kuma uslubi ne na Qur'ani sananne wanda yake da ɗanɗanon larabci mai kyau, yake da ɗanɗanon karatun Alƙur'ani, baya shakka dangane da wannan.
Gaskiya ne. To malam, Allah Ubangiji ta'ala ya saka da alheri.
Madalla.
To amma duk da haka zan so in sake togaɗo wani abu. Akwai wani hadisi wanda shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan shi ma ana yawan kawo wa sahabbai farmaki ta ɓangarensa. Shine hadisin da yake magana akan tafkin Annabi Muhammad.
Alkautsar.
Yawwa malam. Wannan hadisin ina jin a cikinsa akwai cewa wasu za a zo da wasu mutane, manzo Allah ya ƙyale su sha, wasu kuma za a zo daga ciki zai gane su, ya ce ya gane su, ya san su, amma sai ya ce a tafi da su, a yi nesa da su, baya son ganin su. To nan ma akwai waɗanda suke laƙewa a nan gurin malam, suna ganin cewa wannan yana nuna cewa a cikin dai waccan jama'ar da ka gama bayani ta sahabban Annabi Muhammad su ne, tunda ya ce gashi ya san su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sun ce ai wa'inda ya zo daga baya manzon Allah bai san fuskokinsu ba.
Eh, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce a wannan hadisi, zai zo yana shayar da mutane ruwan Alkautsar. Alkautsar wani babban tafki ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake yana da babban faɗi.
Ya wadaci duk al'ummar Annabi daga ta farko har ta ƙarshe.
Allah.
Ko mutane za su zo, yana da adadin kofi daidai yawan taurarin sama. Kowa zai sha ya ƙoshi, kuma duk wanda ya sha wannan ruwan ba zai sake kishi ba har abada. Allah ka sa mu cikin da za su sha wannan ruwa.
Amin.
Manzo ce ina wurin wasu za su zo, sai in ga mala'iku sun zo sun janye su, na san su. Sun ce wannan suna cikin al'ummata. A wata ruwa wannan yan sahabbai na ne.
Mm.
A wata ruwa Annabi sallallahu alaihi ce zumratun, wasu yan ƙwarorin sahabbai na.
Mhm.
Kaga ya nuna ba wai wasu masu yawa ba ne ba, wasu yan ƙwarorin sahabbai.
Gaskiya ne.
Su waye sahabbansa? Yana nufin waɗanda suka abokance da suka zauna da su. Za a zo da su, sai mala'iku su ce a ture su. Sai manzo Allah ya ce wannan yan sahabbai na ne fa. Sai mala'iku su ce ai wannan baka san abin da suka yi bayan ka ba.
Bayan ka ba.
Kaga wannan yana nuni da wanda suka yi ridda. Kuma da aka yi riddan nan, waye yaƙi wanda suka yi ridda?
Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da sauran sahabban Annabi Muhammadu.
Dawa, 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 da sauran sahabbai. Khalid ibn al-Walid ya fi kowa ƙoƙari wajen wannan.
Mm.
To sun zo sun ce shi ma yana cikin suka yi ridda, shi ma munafiki ne. Kuma shi yaƙi da yan riddan nan, shi ya ciwo garin a ƙarƙashin tutar sani. Ali ibn Abi Talib radiyallahu an ya samu Khawla wadda ake ce ma Alhanafiya, ƙabilan Banu Hanifa.
Mm. Musailama ɓangaren su Musailama.
Kaga Musailamatul Kazzab, kaga Sajahi, kaga at-Tamimiyya, kaga Tulaiha ibn Khuwailid al-Asadi, duk ca suke annabawa ne, kuma jama'a sun bi su.
Mm. Tamimiyya. Mm. Mm. A Mukhtar Thaqafi.
To irin waɗannan ne za su zo shan ruwa Alkausar a hana su, saboda suna cikin al'ummar Annabi waɗanda ya bari a musulunci amma suka yi ridda.
Mm.
So waɗanda ake nufi su ne waɗanda suka shigo musulunci daga ƙarshe, wanda daban ba da zuciya guda suka shigo ba.
Mm.
Don haka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cika, sai suka yi ridda, suka bar addini. Wasu suka hana zakka, wasu suka ce to shi aka ce mu bi kuma ya riga ya tafi, don haka addini ya ƙare.
Mm.
Shi yasa zaka ga fiqhun Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, ran da ya tabbatar da cika manzo Allah, huɗu ta farko da daman shine liman, Annabi ya naɗa shi liman kafin ya cika.
Gaskiya ne malam. Shi ne gaskiya ne. Mm.
Haka huɗu ta farko da yayi kafin ma a tabbatar da shi a matsayin khalifa, ya ce ayyuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut.
Mata.
Official announcement,
Gaskiya ne. Malam.
sanarwa daga babbar fadar limamin da yake wakilcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin cikawarsa.
Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi.
Sai da na Umar yana ce ya ruɗe, ce duk wanda ya ce manzon Allah ya mutu zan kashe shi.
Allahu akbar.
Ya za ku ce manzon Allah ya mutu? Manzon Allah ke mutuwa? Amma sai da Abubakar da fiƙihunsa da faruwar wannan abin da jaruntarsa, yana sanarwa ya ce duk wanda ya kasance Muhammad yake bauta, to Muhammad fa sallallahu alaihi wasallam ya gama da duniya.
Lallai ku
Amma wanda yake bautar Allah, to Allah na nan baya mutuwa. Don haka ba abin da zai canza a addini. Wasu malamai manazarta ilimin rayuwar 'yan adam sun ce wato mawƙifinsa, matsayin da ya ɗauka a wannan lokacin, ya fi komai cancantar da shi da shugabancin al'umma,
Na'am. Mhm. Allahu akbar.
saboda ya nuna shi ne sadauki jarumin da baya da niyyar ya bari a ja da baya daga addini.
Gaskiya ne. Gaskiya ne malam.
Cikawar Annabi ba za ta canza komai ba.
Gaskiya ne.
Don haka ya sha alwashin duk wanda ya bar addini sai ya dawo.
Gaskiya ne.
Ƙabilu su kutum, garuruwa su kutum suka yi ridda. Sai da Abubakar ya tara rundunoni aka je aka yaƙe su. Tare da haka rundunar da za ta je ta yaƙi ƙasar waje, ta yaƙin Rumawa, rundunar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Usama bin Zaid, matashi ɗan 17, ya sa manyan sahabbai jarumawa a ciki.
Mhm. Mm. Mm.
Sahabbai suka yi shawara to yanzu kan tunda manzo Allah ya cika, mu dakatar da yaƙin ƙasar waje, mu tsaya mu kula da matsalan cikin gida. Kaga wannan tunani ne da baya da illa a matsayin su na 'yan adam.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma sai da Abubakar ya fi su hangen nesa, kuma ya fi su kallon abin da ke faruwa. Shine Annabi fa yana kan gadon mutuwa ya tura rundunar nan, don haka ai ya san zai bar duniya. Ya ce don haka wallahi ba ta dawowa, ta tafi.
Gaskiya ne. Ta tafi.
Shi da baya cikin rundunar, amma ya nemi izinin kai shi kansa Usama yana cikin masu son cewa rundunar kar ta tafi. Ce za a yi mu ta zuwa yaƙi ƙasar waje, ga mai gidanmu ya cika.
Ce sai kun tafi tunda Annabi ne ya naɗa.
Abubakar ya ce sai sun tafi. Ya nemi izinin sai da Umar yana cikin rundunar, ya ce a bar masa shi saboda ba zai yi kuma manya duk su tafi shi bai da abokan shawara ba.
Gaskiya ne waziri.
Shi ne waziransa.
Allah.
Wannan rundunar duk inda ta ratsa ina za su yi? A ce wai Rumawa za su yi gata bayan mutuwar mai gidan nasu. Ce ƙwarai kuwa, ce lalle wannan ba a iyawa da su.
Da gaske suke.
Yana daga cikin abin da aka yaƙi masu raunin imani da shi, cewa addini ya zo ƙarshe, cewa ga addini nan ma ya ta yi ƙasar waje yaƙi.
Gaskiya ne, malam.
Sai suka rinka fargaba, suka rinka jin tsoro, suka rinka dawowa.
Gaskiya ne.
So a taƙaice hadisin da ya magana wasu za su zo ga tafkin Alkausar a tunkuɗe su, yana nuni ne da wayannan murtaddai waɗanda su sai da Abubakar suka yaƙa.
Gaskiya ne. Yawwa.
Kaga wanda ya zo ya ce su Abubakar su ne murtadda, ai bai maka adalci ba, bai kuma yi ma tarihi da gaskiya adalci ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, malam.
Wasu malamai suna cewa khawarij ake nufi, saboda akwai hadisai da yawa na yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya, wanda Sayyidina Ali ibn Abi Talib na cikin da suka ruwaito wannan hadisan, kuma a dalilin su ne yayi yaki da khawarij.
Min ramiya. Nahrawan kenan.
An Harawan, inda sahabbai suka mara masa ba, suka bashi irin goyon bayan da ba a taɓa irinsa ba. Saboda a lokacin ana cikin fitina, yana yaƙi na cikin gida, yana yaƙi da Muawiya. Da yawan sahabbai ba su shiga yaƙin ba, saboda suna ganin fitina ce, musulmi zai yaƙi da musulmi ta cikin gida.
Ta cikin gida. Gaskiya ne.
Amma da zai yaƙi khawarij sai suka shiga, saboda me?
Sai suka shiga.
Saboda suna da hujja daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce a yaƙe su.
Allahumma salli wa sallim.
Wasu malamai suka ce a'a, yan bidi'a ake nufi duk inda suke da masu sabon Allah. Imam Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim ya ce duk waɗannan yana yawa su zo a kore su daga tafkin Alkausar, kuma idan suna da sauran imani ba zai hana daga baya Allah ya musu rahama su dawo su wuce aljanna ba.
Gaskiya ne.
Ba ya nuna a yanke musu hukunci na dindindin sun zamo kafirai ba.
Mm.
So a taƙaice a cikin hadisin ma muna iya gane ba wai da yawa suke ba.
Mm.
Akwai ruwayan da Annabi sallallahu alaihi ke cewa fa idza zumratun min ashabi, ko kuma fa idza rahatun, wasu 'yan jama'a daga cikin sahabbaina.
Mm. Mm.
A wata ruwaya yana cewa ya rabbi usai haji, wannan 'yan sahabbaina ne.
Mm.
Kaga ba wai wani adadi ne mai ɗimbin yawa kamar yadda suke so su suranta cewa ai duk jumhurin sahabban ma munafikai ne ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A'a ba.
Gaskiya ne. Allah ya kiyashe mu.
Jumhurin sahabbai mummune ne, 'yan aljanna ne, amma 'yan ƙwarorin da suka saka ɗaya a cikinsu bara gurbi su ne wannan hadisi yake magana, su ne kuma ayoyin da ke magana munafikai suke magana.
Mummune ne. Allah ya datar da mu. Allah ya ƙara fito mana da gaskiya fili, malam.
To amin ya rabbal alamin.
To kai tsaye a nan gurin, malam, zan koma kan ɗazu da ka fara maganar su munafukai.
Eh. Eh.
Kake cewa ƙwarori ne an san su, ma'ana ba su da yawa.
Eh. Eh.
Misali cikin waɗanda aka sani ɗin ba wani yawa ba ne da su.
Eh. Ai malam, inda suna da yawa ma da ba za a gaya ma Huzaifa su ba.
Mm. Nan da ba zai iya riƙe su ba.
Ba zai iya riƙe su ba.
Gaskiya ne.
Wanda aka san munafurcin su fitacce a cikin tarihin musulunci kwara su 12 ne.
12 kacal.
Kuma hadisi ya zo a Sahihu Muslim wanda ya nuna cewa a cikin al'ummata akwai munafukai 12.
Mm.
To wa'annan mutanen jagoran su babba shine da kowa ya sani, shugaban munafukai Abdullahi bin Ubay ibn Salul.
Mm. Allahumma
Akwai Mu'attib ibn Qushair, akwai Khudham ibn Khalid, akwai wanda ake cewa Abu Habiba ibn Hatib, akwai Abbad ibn Hunayf.
Mm.
Na muka faɗi biyar kenan.
Yanzu mun faɗi biyar.
Akwai Nabtal ibn al-Haris, akwai Bijad ibn Imran, akwai Wadi'a ibn Thabit. Kai hankali, Wadi'a ibn Thabit.
Takwas. Wadi'a bin Thabit.
Eh, kar wani ya zo kuma ya kawo Nu'man ibn Thabit ko kuma wani daga cikin sahabbai.
Eh, gaskiya ne. Wannan Wadi'a.
Akwai Harisa ibn Amir,
Na'am.
shine na taransu.
Mm.
Yana da 'ya'ya biyu duk munafikai ne, Mujamma ibn Harisa da Zaid ibn Harisa ibn Amir.
Subhanallah.
Ba Zaid ibn Harisa wancan maulan manzon Allah ba, shi ma sunansa Zaid.
Subhanallah. Wancan na baban Usama kenan.
Eh, kaji mun samu 11.
Mun samu 11.
Na 12n su shine Julas ibn Suwaid, shi wannan ya tabbata cewa ya tuba ya bar munafurci.
Mm. Allah sarki.
To malamai suka ce munafukan nan sun kasu kashi uku. Akwai waɗanda aka kashe, akwai waɗanda suka tuba, akwai wanda Allah ya jarabce su da wani mugun ciwo ana ce mai dubaila. Wannan hadisi na Sahih Muslim ya faɗe shi.
Mm.
Ciwo ne da yake kama su daga kafaɗa, wata kamar wata kansa ce.
Mm.
In ta kama kafaɗa sai ta shiga ciki ta ci, sai ta fito ta ƙirji ta gefen zuciya.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wato sai ta yi musu kaman janjami kenan, malam.
Suka halaka da wannan. Kwarai da gaske. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai cika ba sai da ya zan ba munafiki ko guda a doron ƙasa. Kuma wannan shine gaskiyar abin da Qur'ani ya tabbatar. Domin Alqur'ani yana cewa la illam yantahi almunafiquna والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Wallazina fi qulubihim wal murjifuna fil Madinati thumma la yujawirunaka fiha illa mal'unina. Mm. Sunnatillahi tabdila.
Idan munafukai ba su daina munafurci ba, Allah ya ce za mu saka yake su. To ina wanda ya yaƙa din? Ashe sun daina kenan.
Alhamdulillah, gaskiya ne.
Wasu sun daina, wasu sun mutu, wasu Allah ya jarabce su da wannan mugun ciwon ya halaka su. To kaji ƙarshen munafukai. Ba a ƙare rayuwar annabi tare da munafukai ba, kuma annabi bai bar munafukai a duniya ba, ballantana a ce wai su ne suka hana a zartar da wasiyya saka yadda suke cewa.
Mm. Gaskiya ne.
To Allah Ubangiji ya kare mu daga wannan cuta ta munafurci.
Amin ya
Ya kuma ƙara mana ƙaunar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma malam, kafin, duk da na ga lokaci yana dan mana abu, kafin mu je ƙarshe ko mu rufe da wannan mas'alar, shine tare da cewa yanzu kamar da ka lissafo mana, an lissafo mana mutum 12 da makamantansu, amma idan ka mutum yana bin Alkur'ani mai girma ɗaya bayan ɗaya, sura bayan sura, zai ga Allah maɗaukakin sarki ya ta magana wa innan munafukan a cikin Alkur'ani, bal har ma muna da Suratul Munafiquna.
Akwai sura mai zaman kanta.
Shine mai zaman kanta.
Dalilin da yasa aka yawaita faɗar su shine dalilin da yasa aka yawaita maganar mutanen Annabi Lut. A sura 14 Allah ya ambaci ƙaumu Lut, masu 'yan luwaɗi, tare da duk a tarihin sahabbai ba a san musulmi guda da ya luwaɗi ba, a san kafiri guda da ya luwaɗi ba, babu abin. Amma yana da hatsarin da ya kamata a yawaita magana a kansa. Saboda haka Alkur'ani yawaita magana akan munafukai domin haɗarin munafurci.
Subhanallah.
Kuma munafurci ba zai kare ba fa, dan mun ci Annabi sallallahu alaihi ya cika babu munafiki a tare da shi, ba ya nuna munafurci na nan har abada akwai shi. Za a samu masu fuska biyu.
Amma su na zamanin Annabi ne?
Su na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kare, kamar yadda Alkur'ani da kansa ya bayyana, kamar yadda muka faɗa. Haka manzo Allah bai bar munafiki ko guda a cikin al'ummarsa ba. Amma babu sanda za a rasa munafiki, ko nifaqan aqdiyan ko nifaqan amaliyan. Akwai nifaqa ta aqida, mutum ya ce musulmi ne alhalin ƙarya yake, ba musulmi ba ne. Akwai nifaqa ta aiki, shi musulmi ne, riga musulunci ce da shi, amma ayyukansa ba irin ayyukan musulmi ba ne.
To su wa'incan su sun haɗa, malam, duka biyun kenan ko kuwa?
Ai su duka biyu suka hada.
Subhanallah.
Duka biyu suka hada. Amma lalle ba shakka Allah ya yawaita magana cikin Qur'ani, kuma ba wai don su suna da yawa, don magana abin nasu yana da hatsari ƙwarai da gaske, wanda ya wajaba a yi ta tambihi ma mutane a kansa.
Yana da girma.
Shi yasa kaga Allah Ta'ala a aya 3 ya faɗi mummune cikin Suratul Baqara, amma aya 14 ya faɗi munafikai. Kafirai ma aya 4 ya magana su. So kaga ba wai daga yawan ba ne, ka ko san munafikai ba su kai yawan kafirai ba, amma ayoyin sun fi yawa. Saboda me? Saboda a ci gaba da bayanin hatsarin su, don su ba su fito fili suka yi kafircin ba. Kafirin da ya fito fili ya kafirci baka tambayar sa, musulmin da ya fito fili ya musulunci baka tambayar sa, amma wanda ya fuska biyu to shi kake buƙatar ka zaƙulo shi. Don haka sai Alƙur'ani ya yawaita magana a kansu.
Oh, gaskiya ne malam. Shine wato har Qur'ani kenan yake ba da labarin cewa in suka zo nan gurin mummunai sai su ce suna tare da mummunai, suka je wurin kafirai can ma
Ibn nan kuma su ce inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Kwarai da gaske, Allahu yastahzi'u bihim wa yamuddum fi tughyanihim.
Kuma malam, ina ganin kila ko daga ciki shine irin nau'in cutarwar da suka wa da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Dole ne.
Tunda
Dole ne, domin suke ɗaukar sirrinsa suna kai ma Yahud.
Shine.
Duk lokacin da ya shirya zai tafi yaƙi ko wani abu, sai su isar da labari ga Yahud. Yahud suna da makamai, suna da kayan aiki, suna da jama'a, suna da kuɗi. Take sai su aika sako zuwa ga mushrikai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane in zai je yaƙi, in zai je gabas sai ce gobe insha Allah za mu fita yamma.
Su je su isar.
Sai su je su isar, sai a ce ai zai kama ni, sai ya fita yamma din, tunda ya ce zai fita yamma.
Sai ya kewaye.
Can sai ya kwana, sai ya kewaya, sai je inda ba can ake tsammani ba.
Subhanallah.
So sharrin munafukai yana da yawa ƙwarai da gaske.
Gaskiya. Ga irin su kissar ifk su Abdullahi ibn Ubay suka kirkira, ta cutar da Annabi sosai.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kwarai. To irin wannan cutarwa ita sa dole a yawaita magana akan su, kamar yadda aka yawaita magana kan Yahud, alhalin Yahud ba su kai yawan mushrikai ba. Kaga Yahudun Madina duk gaba ɗaya kabila uku ne kawai, amma kabilun mushrikai nawa ne? Da yawa. Amma Allah Ta'ala ya yi ta maganan Yahud, ya yi ta maganan Banu Isra'ila, ya yi ta maganan Annabi Musa da jama'a. Saboda me? Saboda an jarabci wannan al'umma da fitinan su, to ana son mu san su da kyau don mu san yadda za mu yi ta'amuli da su.
To ya Allah maɗaukakin sarki ya kare mu kuma ya ƙara fito mana da su fili, ya kuma ba mu ikon gane su kuma da maganin su.
Amin ya Ta amin ya Amin ya
Malam, saboda haka muna yi maka godiya gaskiya ƙwarai da gaske. A koda yaushe sai ka gangaro, bayani yana daɗi. Na san masu kallon mu suna jin daɗin bayanai da yawa, kuma sai lokaci, tunda abu ne na lokaci, sai ya mana halinsa. Saboda haka a yau ma nan zan ɗan ba malam haƙuri, sai in Allah maɗaukakin sarki ya sake sada mu a wani shirin, za mu so malam ya ɗora mana daga inda muka tsaya insha Allah subhanahu wa ta'ala kan wayannan bayanai masu daɗi inda suke da alaƙa kai tsaye da addini. Saboda haka masu kallon mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan zama namu na wannan lokaci tare da baƙon namu na wannan zaure na filin rayuwar sahabbai, Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto. A madadin abokanan aiki na da kuma shi kanshi bakon namu dokta, Nake yi mana fatan alkhairi da cewa sai Allah ya sada mu a wani shirin na rayuwar sahabbai a mako mai zuwa. Don haka a dakace mu mako mai zuwa insha Allahu ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saka da alkhairi.
Barka da ƙoƙari. Allah ya taimaka.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار.